Kama wannan matashin mai suna Abba Ɗan Guda a daidai lokacin da yake ƙoƙarin guduwa zuwa shiga Nijar. Abba Ɗan Guda shine matashin da ake zargi da yanka abokinsa mai suna Zaharaddini Iliyasu bayan da saɓani ya faru a tsakaninsu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin kwamishinan ta CP Muhammad Usainu Gumel, da yammacin wannan rana ta Asabar 30 ga watan 3 na shekarar 2024, ta bakin kakakin rundunar Abdullahi Haruna Kiyawa da ya wallafa a shafinsa kamar yadda kuke gani, ya tabbatar da cafke Abba Garba, wanda aka fi sani da Ɗan Guda, wanda aka yi zargin shine ya hallaka abokinsa Zaharaddini, wato a unguwar Ɗorayi Caranci kenan, wanda aka yi zargin ya yi amfani da zarto tare da yanka masa wuyarsa. Inda yanzu haka aka cafke shi daidai lokacin da yake yunƙurin haurawa ƙasar Nijar, kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar. Yankin unguwar Ɗorayi dai a jihar Kano na ɗaya daga cikin yankin da a yanzu haka yake ci gaba da fama da ayyukan daba da ake zargin wasu cikin matasan yankin na aikatawa, da take kaiwa ga illata junansu har ta kai ga rasa rayuka a wasu lokutan ma. Kazalika tana iya shafar al'ummar unguwa da suke zaune ƙalau a unguwar, waɗanda su ma al'amarin ke damunsu. Wannan za ku iya tunawa ko a wannan makon da muke ban kwana da shi an samu rikicin daba a unguwar ta Ɗorayi, wanda ta kai ga raunata mutane da dama, ko da cewar zuwa yanzu rundunar 'yan sanda ta tabbatar da kama akalla mutane 22. Kazalika ta ba da umarnin samar da ofis ɗin anti-daba a yankin na Ɗorayi. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.